Ga jerin shugabannin ƙasashe huɗu da ƙasar Amurka ta kai wa hari ta kuma sa aka kama shugabanninsu. Ƙasar Amurka ta tura sojojinta inda suka kai samame a cikin ƙasar Panama domin ƙwace iko daga mahukuntan ƙasar. Ƙasar ta Amurka ta kai samamen ne a ɓangaren ruwa da ta ƙasa da ta sama, da sunan cewa tana son ta kare 'yan ƙasar tare da kama shugaban ƙasar na wancan lokaci Manuel Noriega, inda ta zarge shi da safarar muggan ƙwayoyi da kuma tafka maguɗin zaɓe. A wancan lokacin ƙasar Amurka ta yi amfani da sojoji fiye da 20,000 inda ta kashe ɗaruruwan mutane. Bayan an fafata a babban birnin Panama, shugaba Manuel Noriega ya tsere daga fadarsa inda ya ɓuya a ofishin jakadancin Vatican na wani tsawon lokaci. To sai dai daga bisani ya miƙa wuya a ranar 3 ga watan 1990, inda aka kai shi Amurka tare da yanke masa hukunci. A watan Disamban 2003, ƙasar Amurka ta sake kai farmaki a ƙasar Iraki, inda ta zargi shugaban ƙasar na wancan lokacin Saddam Hussein da mallakar muggan makaman ƙare dangi. Bayan wani lokaci ne dai sojojin Amurka suka samu nasarar korar shugaba Saddam Hussein daga fadarsa da ke Bagadaza, inda ya ɓuya a wani ɗan ƙaramin rami a wani gidan gona da ke Tikriti. Bayan kama shi, Saddam Hussein ya miƙa wuya ba tare da wata turjiya ba. Bayan samunsa da laifukan cin zarafin bil'adama da na kisan 'yan Shi'a 148, a yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar 30 ga watan Nuwamban 2006. Har ila yau a watan Fabrairun 2022, ƙasar Amurka ta kama tsohon shugaban ƙasar Honduras, Juan Orlando Hernandez, jim kaɗan bayan da ya sauka daga kan muƙaminsa. An kama shi ne bisa zargin cin hanci da rashawa da safarar miyagun ƙwayoyi. Daga bisani an kai Hernandez birnin New York na ƙasar Amurka, inda aka gurfanar da shi a gaban kuliya, aka kuma same shi da laifi, kuma aka yanke masa hukuncin ɗauri na shekara 45 a shekara ta 2024. Sai dai a shekarar 2025 da ta gabata, shugaban Amurka mai ci Donald Trump ya yafe masa hukuncin, inda ya danganta lamarin da siyasa. Har ila yau a ranar 3 ga watan Janairun 2026 nan da muke ciki ne, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tura sojoji tare da bayar da umarni na ganin an kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro. Bayanai sun ce da misalin ƙarfe 11 na daren ranar 3 ga watan Janairun nan da muke ciki, shugaba Trump ya bayar da umarnin kama shugaba Nicolas Maduro bisa zarginsa da jagorantar safarar muggan ƙwayoyi, lamarin da ya jawo cece-kuce a faɗin duniya. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki matakin da Amurka ta ɗauka, inda ta zargi shugaba Donald Trump da karya dokokin ƙasa da ƙasa. Sai dai Amurka ta ce matakin da ta ɗauka yana bisa doka.